تحمل رزقها، الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله، بل أكثرهم لا يعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 178. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, mai yahdillahu fa huwal muhtadi, wadda Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wa man yudlil, wadda Allah ya batar da shi, Allah ya tsare mu, fa ulaika humul khasirun. To waɗannan kuma su ne asarar. Dukkan abin da zai biyo bayan matsaya da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa bawa yana alaƙa da ilimin Allah game da wannan bawa. Ba wani wadda Allah ke tilasta mishi ya mai biyayya ko ya tilasta mishi halaka a kansa. Ko cewa da ake yi abin da aka rubuta akan bawa, duk abin da aka rubuta akan bawa an rubuta shi ne bisa ilimin Allah, ba wai Allah ya rubuta mishi shi halakakke ba ne. Amma Allah ya san za ka bi shi ko ba da ka bi shi ba, da ka yi daidai ko ba da ka yi daidai ba. Domin bai kamata sai halinka ya bayyana kafin Allah a ce ya sani ba. Mu ne muna rayuwa da kai, idan wani abu ya bayyana sai a ce ashe wani haka yake. To bai kamata a ce Allah ma haka yake fahimtar ka ba. Ya san ka ciki da bai, saboda haka in za ka yi da'a za ka yi biyayya ya sani, in ba za ka yi biyayya ba ya sani. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 179. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane domin jahannama. Allah ya ce makomar su wuta. Kamar wani ne ya ce, Allah, to me yasa kai haka? Sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale, suna da hankula da muka kintsa musu. Allah ya ce la ya'qiluna biha, amma ba su hankalta da hankulansu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce kuma suna da idan duna amma ba sa gani irin ganin ɗaukar izina da idan dunansu. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce suna da kunnuwa amma ba su ji, ji irin na ɗaukan izina. Ula'ika kal an'ami. Allah ya ce irin waɗannan mutanen kamar dabbobin gida suke. Sai ya siffanta su da al'an'am, shine irin tinkiya, akuya, raƙumi, saniya. Domin ko cikin dabbobi waɗannan su suka fi rashin kan gado. Su ne kaɗai mutum zai sa guda 100 a gabansa ya kaɗa su. Baka isa ka kaɗa namun daji a gaba ka sa su a gaba. To da Allah ya zo kwatanta su da dabbobi, sai ya kwatanta su da al'an'am, dabbobin gida. Sai ce balhum adal. Allah ce kai waɗannan mutanen sun fi dabbobin gida lalacewa da taɓarɓarewa. Ula'ika humul gafilun. Allah ce waɗannan su ne rafkanannu a rayuwa. Me ya ja musu wannan mummunar sifar? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ce suna da zukata amma ba su hankalta. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce kuma suna da idan duna ba sa gani. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji. Duk abin da muka faɗan nan, akwai abin da tinkiya ba ta da shi? Tana da zuciya, tana da ƙwaƙwalwa, amma baya mata amfani. Tana ji, ko kyanwa wannan ma'abucinta in ya kira ta tana ji. Mai kiwo in ya kira dabbobinsa suna ji, in ya musu ishara ya ce a tafi da su tafi. Amma jin ba mai amfani ba ne, jin ba na ɗaukan izina ba ne. A Suratul Furqan ya ce am tahasabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun.
أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila.
إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce am tahasabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun. Allah ya ce kana zato ne mafi yawan waɗannan kafirai, Allah ya ce suna ji ko suna fahimta? Inhum illa kal an'am. Allah ce ai ba wani abu ba ne su face dabbobin gida. Balhum adallu sabila. Allah ce sun fi dabbobin gida taɓarɓarewa da rashin kan gado. Wannan fa mutane ne, mutane ne Allah yake cewa kamar tumaki suke, sai kuma ya ce sun ma fi tumaki lalacewa. Ba karya hula ko tuka mota ke nuna mutum mai hankali ba ne. Ba iya sa kaya shi ke nuna mutum na da hankali ba. Ɗaukar izina, duk abin da ka san hankali, hankali, hankali ke da shi, to daga cikin ƙaramin aikin hankali shine iya bambance maka cin abinci a cikin ayyukansa.
Domin neman abinci, ai kyanwa ma tana tafiya neman abinci. Idan basirar ka ta ƙare a neman abinci, me bambancin ka da ragonka? Baka ganin tinkiya takan je inji inda ake ajiye hatsi ta kafa kai ta dinga damƙa, wata ma ana dukanta ba za ta ɗaga kai ba, ta san inda za ta samu abinci ko ba ta sani ba? Haka za ka ga zaki ko damisa ya yi kwanto, in ya ga abin da zai farauta ya kuma tashi ya bi shi ya kama. Kenan neman abinci hankali ke kawo shi. Kyanwa ta san yadda za ta yi kwanto ita ma ta kama abinci. To amma hankalin yana aiki. Daga cikin ai amfanin gani wannan da muke gani, ina ganin ka kana gani na, ƙaramin aikinsa shine ka ganni in ganka. Amma gani an yi shi ne don ɗaukan izina. Wannan ji da nake in yi magana ku ji, ku yi magana na ji, a cikin amfanin ji shine mafi karanci. Ji an yi shi ne don ɗaukan izina. Shi yasa idan aka tura yaro makaranta ya ƙi zuwa, ko aka aike shi ya je ya zauna, sai a ce wane baka ji? Kana jin maganar da baban yake faɗa ne? Bayi ji, baya ɗaukan abin da ake gaya mishi. To jin wannan surutu da kake yake jin aikin banza ne. Ɗaukan izina daga abin da ake gaya mishi, a furucin da ake gaya mishi, wannan shine ji. Amma in jin ba za a ɗauki izina a ciki ba, kawai wannan surutun za a ji, ya zama jin banza. Iyaye sai su ajiye ɗa su ce yanzu kai baka ga abin da yake faruwa da wani ba, wani ɗan shaye-shaye ne an kama shi an tsare shi, wani ya je ya shiga sara suka, wata ta bi maza abin ya ɓaci, Allah ya sauwaƙe. Sai a ce yanzu ke baki ganin abin da ya faru da wacce ce? Yanzu kai baka ganin abin da ya faru da wani ne? Ai da ka sani abin da za ka samu abin da ya faru da wani ma ya riga babansa jin labari. Amma baban yake ce mishi baka ganin abin da ya faru da wani ne? To ba ana nufin baka ga lokacin da 'yan sanda suka kama shi ba, ba za ka ɗauki darasi da abin da ya faru da wani ba. To in za ka ga abubuwa amma ba za ka ɗauki darasi ba, ganin ka ganin banza ne, jin ka jin banza ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan ka ga abu ya faru, tunda Allah ya ma baiwan ka ga faruwarsa, to ka ɗauki darasi a cikinsa. Idan ka ji wani abu ya faru, jin wannan abun ya baka darasi. Amma in amfanin jin ka tarkata surutan banza ne, to ji bai da amfani, kuma bai zai maka rana ba, ganin ka bai zai maka rana ba. To dalilin da yasa Allah ya ce waɗannan da aka halicce su don jahannama, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata, an ba su tunani, Allah ya ce amma ba su amfana da tunani, ba su fahimta da shi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idan duna, Allah ya ce amma ba su gani da idon. Ganin da bai baka izina ba, ai ganin bai yi amfani ba. Walahum adhanun la yasma'una biha, Allah ya ce kuma suna da kunnuwa amma ba su ji da kunnuwansu. Domin shi ka'idar Allah, sami'ina wa ata'ana, ka ji ka bi, in baka bi ba abun Allah baka ji ba. Sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi, in ka ji baka bi ba to baka ji ba. Wala takunu kallazina qalu sami'ina wa hum la yasma'un.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'ina, kar ku zam irin waɗanda suka ce mun ji wa hum la yasma'un. Allah ya ce alhali ba su ji ba. Yahudawa suka ce ma Annabi Musa sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. To in baka ji ba, inda za a ajiye ka kai ɗayanka amma tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha a sauke maka har nasi kai kaɗai, in baka bi ba to baka ji ba. Ji ba shi da amfani in ba da ka yi aiki da abin da ka ji ba. Jama'a muna fahimta? Wannan shine ji, wannan shine gani. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi? Allah ya ce yanzu bayi ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min fatakuna lakum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce domin su samu zukata da za su yi tunani da shi. Ka kewaya, Allah ya ce ka je ka ga darasi, ka je makabarta a nuna ma kabarin mai kuɗin garinku, a nuna ma kabarin tsohon gwamnanku, a nuna ma kabarin babban wananku, ka gani. Allah ce fatakuna lakum qulubun ya'qiluna biha, don ka samu zuciya, su samu zuciya wadda da su yi tunani da ita. Au adhanun yasma'una biha, ko su samu ji, kunnuwan da za su ji da su, yasma'una biha, wadda za su ji ji mai amfani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce ba gani wannan in ya makance shine mutum ya tozarta ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce gani na zuciya, basira, Allah ya ce ita ce in ta makance mutum ya makance. Amma don ƙwayan idonsa ya makance, in ba mai macaccen zuciya ba ne zai ribaci duniya da lahira. Amma in zuciya ta makance, to nan kuma ganin ido ba zai yi amfani ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da ake buƙata ɗaukan izina, ɗaukan izina. Ana mana taɗi, wani ɗan siyasa ne lokacin da gwamnatinsu take ci ya sayi ƙaddarori, gidaje, ya sayi filaye, ya sayi, da gwamnatinsu ta faɗi, to sai kama ƙaddarorin yana ta sayarwa. To sai abokinsa kuma wadda yanzu gwamnatinsu ne take ci, 'yan adawa kenan sun kafa gwamnati, shi kuma sai ya zo sayan gidan abokinsa da gwamnatinsu ta faɗi, sai ya mishi wani tayin walakanci, sai ya ce mishi wani ka saya da daraja, saboda kai ma in ka zo sayarwa a saya da daraja. Zai sayar ko bai sayar ba? To ka dinga ɗaukan izina. Duk waɗanda yanzu ake walagigi da su ɗin nan, su suka yi ta walagigi da wasu a baya. Akwai wadda yau an addabe shi, an tarnake shi a baya, ko minista ne ya zo ganinsa ba zai samu ganin shi ba sai ya ga dama. Yanzu kuma kurata ne suke walagigi da shi. Su ma waɗanda suke walagigi da mutanen yau za ta iso kansu ko ba za ta iso ba? To ka dinga ɗaukan izina a rayuwa, ka dinga ɗaukan izina a rayuwa. Duk dama, duk dama, annabi ya ce ba abin da Allah ya taɓa ɗagawa a duniya bai sauke shi ba. Duk abin da aka ɗaga shi, annabi ya ce Allah sai ya sauke shi ƙasa. Jama'a mun fahimta? To wannan shine ji, ji da yake amfani. Allah ya ba da labarin Adawa da Samudawa da sauran al'ummomin da suka wuce. Walakad makkannahum fi ma in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا.
Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء.
Idh kanu yajhaduna bi ayati.
كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walaƙad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su dama a bayan ƙasa, irin damar da ku ba mu ba ku ba. Allah na gaya wa mutanen Makka, Adawa sun samu dama sun kafu a bayan ƙasa, Samudawa sun samu dama sun kafu a bayan ƙasa, Fir'auna ya samu dama ya kafu a bayan ƙasa, da dukkan waɗanda suka biyo su baya. Fi ma in makkannakum fihi, Allah ce damar da ko ba mu baku ba. Sai ce waje alna lakum sam'an wa absaran wa af'idatan. Allah ce mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su zuciya da da su yi tunani da ita. Allah ce fama a gana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Allah ce amma da jinsu da ganinsu da tunaninsu bai amfane su da komai ba, in ji Allah. Haka suka kare a lalace.
Haka suka kare a lalace. Saboda haka zuciya da Allah ya baka ka yi tunani da ita, hankali da Allah ya baka ka yi tunani da shi, ai baiwa ce. In dai ya takaita, hankalin ya takaita akan maganan bin mata ne, to me bambancin ka da taure? Haka ne. Me bambancin ka da rago? Babu. Ya kamata ka fahimci tun da kai ba dabba ba ne irinsu, to me bambanta ka da su? Abin da ya kamata kenan ka dinga bambancewa. Su ma suna saduwa, suna haihuwa. To yanzu ya kamata a ce saboda wannan aka baka hankali? Da Allah ya ce balhum adal, ai waɗannan sun fi waɗannan dabbobin lalacewa da taɓarɓarewa, saboda su tuntuni dama ba a ba su wannan damar ba. Su dama ba a ba su wannan daman ba, ba a ce a samu likitoci a cikinsu ba, ba a ce a samu harkan technology a cikinsu ba. Kai ne aka baka wannan daman ka yi hadda, ka yi fassara, ka yi karatu, ka ji. Su dama tumaki ba a ba su ba. Ashe in ka zama kaman su kuwa, ai ka fi su lalacewa. In kuma ka taƙaita a irin abun da suka taƙaita, ai ka fi su lalacewa. Saboda kullum ya zama kana godiya ma Allah bisa hankali da ji da gani da ya baka. Amfani da hankalinka, amfani da jinka da ganinka shine ɗaukan izina daga gare su. 'Yan wuta suke faɗa suna cikin wuta, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, suka ce, law kunna nasma'u aw na'qilu, suka ce inda a duniya mun ji mun hankalta, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu zama 'yan wutan sa'ir ba. To da suka ce wa qalu law kunna nasma'u, inda muna ji, ka ɗauka duk kurame ne? Jin ne kawai ba na ɗaukan izina ba ne. Jin ne ba na ɗaukan izina ba ne. Hankalin da aka ba su ba mai amfani ba ne, bai amfane su ba. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Da yawa munafukai zaka ga a cikin Alqur'ani Allah yana ce musu summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umuyun makafi ne. Ka ɗauka da sanda suke tafiya? Ba sa hankalta ne. Ina hankali ga mutumin da a jikin kwalin taba su masu taban sun ce tana cutarwa, su masu taban sun ce tana cutarwa, likitoci sun ce tana cutarwa, malamai sun ce tana cutarwa, amma har yanzu yana kunnawa ya sha. Yanzu akwai hankali a nan? Su masu taban a jikin kwalin taban sun rubuta tana da hatsari ma lafiyarka, likitoci sun ce tana da hatsari a lafiyarka, malamai sun yi fatawa haramun ne, kuma mutum ya koma ya je ya kunna ya sha. Yanzu yana da hankali? Ba hankali. Ibn al-Qayyim ce dama hankali waɗansu rukunai ne guda huɗu. Rukunin farko shine hankalin ya iya bambance maka abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Ya zama hankalinka zai iya rabe maka waɗannan. Duk abin da ka kalla, hankalin zai iya nuna maka wannan na cutarwa, wannan baya cutarwa. Me yasa ake ce ma yaro bayi da hankali? Saboda bayi iya bambance zuwa makaranta da zuwa wasa. Wata ilma sai ya fifita wasan akan zuwa makaranta, to bayi da hankali kenan. Ka'idar hankali ya zam zai iya bambancewa mai hankalin abu kaza na da cutarwa, abu kaza bayi da cutarwa. Me yasa mahaukaci ake cewa bayi da hankali? Domin ba iya rarrabewa. Zai iya je ya zauna a inda zai cutar da shi, zai iya zuwa ya kwana a inda zai cutar da shi, zai iya cin abin da zai iya cutar da shi.
To idan hankalinka ya iya rabe maka waɗannan biyun, yanzu zai rabe maka ga abin da yake cutarwa, ga abin da yake amfanarwa. Ka samu matakin farko na hankali. Na biyu, hankalin kuma zai iya ture ka daga abin da zai cutar ya ja ka zuwa ga abin da zai amfanar. In bai zai iya ba, har yanzu baka da hankali. Ko da kuma ka iya gane abu kaza na cutarwa, abu kaza na amfanarwa, amma kuma hankalin kan bai sa ka bar abin da yake cutarwan ba, kuma bai kai ka zuwa ga abun da yake amfanarwan ba, to har yanzu hankalinka bai zama hankali ba. Saboda ka dole sai ka iya rarrabe tsakanin abun da yake cutarwa da abun da yake amfanarwa, sannan kuma ka iya guje ma abin da yake cutarwan, ka tafi zuwa ga abun da yake amfanarwa, to sai a ce wani ya mallaki hankalinsa. Jama'a mun fahimta? To da Allah yake ce musu kurame ne, bebaye ne, makafi ne, ba wai sanda suke tafiya da shi saboda makanta ba. Ganin kawai ganin banza ne, ba da amfani. Gani idan ya kare a kallon series, gani mai amfani ne? Ganin ka ya kare a kallon fina-finai, gani ya kare a kallon ƙwallo, gani ya kare a kallon waɗannan, duk abin da yake da izina a rayuwa, ganin ba zai amfanar da kai ba, ai bai zama amfani ba, bai zama gani mai amfani ba. To abin da Allah ke magana shine hankalin da ya baka ka yi amfani da shi, ka yi tunani. Gani da ya baka ka yi amfani da ganin ka ɗauki izina. Ji da ya baka ya zama maka izina. Jama'a mun fahimta? Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su da fahimta da zukatansu. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, Allah ce suna da idanduna amma ba su gani da idandunan. Ai mun gane ganin da ake magana. Wa lahum adhanun, suna da kunnuwa, Allah ce amma ba su ji da kunnuwan. Ai mun ga me, mun fahimci me jin. Allah ce ula'ika kal an'ami, Allah ce waɗannan kamar dabbobin gida suke, balhum adal, Allah ce sun mafi dabbobin gida lalacewa, ula'ika humul gafilun, Allah ce waɗannan su ne rafkananu. To sai Allah ya ce
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyau. A wata riwaya ya ce Allah na da waɗansu sunaye guda 99, duk wadda ya kiyaye su, ya san su, ya yi aiki da su, shine ma'anan man a hasaha, ba wai wadda ya haddace su ba kawai. Wadda ya kiyaye su, ya san sunan, ya kuma ba ma sunan hakkinsa, Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Kamar kai ne a cikin sunayen Allah, ka san daga cikin sunayen akwai Arrazzaku, mai azurtawa, amma sai ka je kana satan kayan mutane. To yanzu dai ka yarda Allah Arrazzaku ne, amma aikinka ya warware yannan yadda. Inda ka yarda shi mai azurtawa ne, ba za ka je ka yi sata ba. Yanzu aikinka ya warware ma'anar cewa Allah Arrazzaku ne, ya warware ma'anar Allah Arraziku ne. Jama'a mun fahimta? Daga cikin sunayensa akwai Alwahabu, mai baiwa, mai kyauta ya ƙara. Sai ka tafi wajen boka ko wani harkan tsafe-tsafe, to yanzu baka yadda Allah Alwahabu ba ne, baka yadda Allah Alwahabu ba ne. Man ahsaha shine ka san Allah kaza ne, kuma ka karɓi abun haka ne, shine baka ɗau wannan kujerar ka ba ma wani ba. To wannan ka kiyaye sunan, kuma sakamakon ka gidan aljanna. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau, fa da uhu biha, Allah ce ku roƙe shi da su. Daga cikin sunayensa akwai Al-Gafur, sai ka ce Allahumma gafirli. Ar-Rahim, Allahumma arhamni. Ar-Razzaq, Allahumma arzuqni. Ka kira sunan, yana daga cikin abin da ake so in za ka roƙi Allah.
Ka ɗauki wani suna daga cikin sunayen da ya dace da bukatarka, ka roƙe shi da wannan suna. Domin shi duk inda ka ga sunan, sunan yana ɗauke da sifar kuma bisa kamala ta kowace fiska. A cikin bayi ne, a cikin 'yan adam ne za ka samu sunan mutum Salihu, ko mace a ce mata Salaha. Yawa, ai ka san Salaha, to mai ka same ta masifaffiya. Kaga yanzu sunan bai dace da mai sunan ba. To shi Allah duk sunan da ka ji, abun da ka jin akwai shi kuma ana aiwatar da shi. Kamar a cewa mutum Ahmad, first class, abun yabo kenan. To kuma sai ka samu na shan sigari, kaga bai dace da sunansa ba. Shi dan adam zaka iya samunsa da suna, amma ma'anar sunan babu. To shi Allah duk inda ka ji sunan akwai abun. In an ce Arrazzaku, akwai arzikin kuma ana bayarwa. Eh, an babbayar ba. In an ce Algafaru ko Algafuru, mai gafara, akwai gafaran kuma ana yin gafara. Allah ce to ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Yanzu akwai abin da aka rage wa mutum wajen alaƙa da Allah? Sunayensa ya bayar, ya ce ku roƙe shi da waɗannan sunaye, ku yi tawassuli da waɗannan sunaye, zai biya muku buƙata. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Allah ce ku rabu da waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah, a kautar da su, a bauɗar da su, ko a kore su, ko a tsagi sunayen a raɗa ma waɗansu koma bayan Allah. Waɗansu malamai suka ce ai Lata sun ciro sunan ne daga Allahu, Uzza sun ciro shi ne daga Al'azizu, Manata sun ciro shi ne daga Almannan. To wannan ilhadi ne. Ko a kore sunan ko a kore sifa da take cikin sunan. Da yawa waɗannan sunayen Allah, 'yan bidi'a sun kokkore waɗansu sifofi da suke cikin sunayen. To duk abin da kaga ya tabbata ga Allah, ka tabbatar ma Allah kayansa. Abin da annabinsa ya tabbatar mishi, ka tabbatar mishi da kayansa. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, za a saka musu da abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce:
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun. Allah ya ce daga cikin bayi da muka halitta akwai wata jama'a, wasu mutane, ya haduna bil haqqi, suna shiriya kuma suna shiryaswa bil haqqi, da gaskiya, wa bihi ya adilun. Allah ce da shi kuma suke adalci. A bayan mun karanta irin wannan aya game da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce to kuma cikin wannan al'umma akwai jama'ar da suke tsaye wajen shiryas da mutane zuwa ga gaskiya, wa bihi ya adilun, kuma da shi suke adalci wajen hukunci tsakanin bayan Allah. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce waɗanda suke ƙaryata ayoyin mu, sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ya ce za mu yi musu talala ta inda ba su sani ba. Yana daga cikin masifa mafi girma da ɗan adam zai samu kansa shine Ubangiji ya mishi talala. Mutum na fadawa talalar Allah ne lokacin da ya zan bayici, lokacin da ya biye masan zuciyarsa, lokacin da ya biye masan zuciyarsa. Shi Allah duk alakar da za ka yi da Ubangijinka, in dai ba fushi ya yi da kai ba, ka yi godiya ma Allah.
Idan talauci ne, ya jarabci annabawansa da manzanninsa. Kaga kenan ba kiyayya take sa ya jarabce ka da talauci ba. Idan jinya ne, ya jarabci annabawansa. Annabi Ayyub shekara da shekaru ya kwashe a jinya. Ashe kaga ba kiyayya ba ce. To kuma duk abin da zai baka na jin daɗin rayuwar duniya, idan fushi ya yi da kai, to ka yi asara.
Allah ya kare.
Allah ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyin mu, sanastadrijuhum, Allah ce da sannu za mu yi musu talala, min haisu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba, wa umli lahum, Allah ya ce ina jinkirta musu ne, ana bin su sannu sannu ne, inna kaidi matin, Allah ce kaidi na da ƙarfi, ban taɓa farma wani in ji Allah kuma ya tsallake ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi innama huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba wa bawa abin da yake so a rayuwar duniya, bawan kuma yana kan sabon Allah, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da bawan yake so, yana fantamawa, yana walwalawa, amma kuma akan saba ma Allah yake, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi, zai fada wannan ramin. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Al'ummomin da suka shuɗe an musu wa'azi, duk abin da ya kamata a yi na nusar da su an yi, suka bijire. Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi. Kasan shi Allah hanzarinsa a kanka shine a maka wa'azi, iya excuse da za a baka kenan.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba za mu azabtar da wani ba sai an mai wa'azi.
Gaskiya ne.
An gaya maka tauye lokaci wajen zuwa aiki ko rage lokaci kafin a tashi a aiki laifi ne, to an wuce ka a wajen Allah. Yanzu ka jira karɓan sakamako in baka gyara ba.
Allahu
Tauye mudu ga matsayinsa, kaji e kaji, domin za a tambaye ka ranar alkiyama, ka taɓa ji? Eh, sai a ce to a hukunta ka.
Allahu.
Falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka mance suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofofin komai, kawai arziki da walwala da komai kawai sai yi ta zuwa.
Allahu akbar.
Wani sutura Allah zai mishi, ba shi gida, a ba shi mota.
Gaskiya ne.
Yana samun motan, to motan ta zama ta ɗaukan matan banza.
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh, kaga ai yayi butulci, yayi butulci.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya mishi ni'ima, shi kuma yanzu da ni'imar da Allah ya mishi zai yi tukuici ma Allah da saba mishi. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai, hatta idza farihu bima utu. Allah ce sai da suka yi farin ciki, aka yi alfahari da abin da aka ba su, akaznahum bagatatan. Allah ce sai muka damƙe su kwatsam. Ana cikin wannan abun kawai sai ka ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yau kuma yallaɓai za a yi kwanan kabari. Eh, za a yi kwanan kabari. Allah ce sai mu zo musu kwatsam.
Allahu akbar.
To akwai talala da Allah ke ma bawa. In har ka ga bawa akan saƙon Allah, kana fantamawa yadda kake so, kuma kana kan saba ma Allah, To kai sauri ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah. Za a far maka baka ankara ba.
Gaskiya.
Allah ya ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Za mu yi musu istidraji ta inda ba su sani ba. Ba abin da aka ma Fir'auna ba kenan?
Gaskiya ne.
Sai da ya shiga har wuya, inda ya isan damar duka ta wuce.
Gaskiya.
Damar duka ta wuce. Allah ya samu dace. Wa umli lahum inna kaidi matin. To sai Allah ya ce
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru, Allah ya ce ba za su zauna su yi nazari su yi tunani ba, ma bi sahibihim min jinna, wannan sahibinsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da hauka?
Gaskiya ne.
Waɗansu ce mishi suka yi mahaukaci ne.
Gaskiya ne.
A inna latariku alihatina li sha'irin majnun.
أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
A inna latariku alihatina, suka ce ma bar ababen bautan mu li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mahaukaci.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah ya ce ba mahaukaci ba ne, bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin.
Allahu akbar.
To haka suka yi ta jifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar.
Allah ya ce musu ku yi nazari dai da kyau, ai mahaukaci ba zai iya wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
Aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, rayuwarsa da yadda rayuwar ta kasance, ba yadda za a yi wadda ba a mishi wahayi ya yi wannan abu.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwa ba, a taɓa irin wannan mutumin ba, duk kaifin basirarsa, duk kaifin basirarsa, duk baiwar da Allah ya mishi, in dai ba wahayi ake mishi ba, wallahi bai isa ya zo da irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba zai yiwu ba. Abun kasan kawai harkar wahayi ne. Yanzu duk karatuttukan nan da muke, duk karatuttukan nan da muke yi, shi ya zo da su.
Sallallahu.
Yanzu waɗannan ababa da muke karantawa, a ce wani farar hula ne kawai ya zauna ya shirya shi? Ba zai yiwu ba. Wahayi ne daga Allah, wahayi ne daga Allah. Bisa ɗabi'a duk magana in ba ta Allah ba ce, ɗaya daga cikin gajiyawarta shine ƙosarwa. Yanzu baka isa ka sayi jarida ka karanta yau, gobe jibi ka sake karantawa, ka yi sati biyu kana karantawa, kuma ka sake karantawa a daɗin rai ba.
Wallahi gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. To Alƙur'ani ne kawai yake da wannan. A karanta Suratu Yusuf ka ji, in wani ma ya ɗauko karatun ka ji ta sake shiga, in ka sake jin kira'ar wani ka sake shiga. Yanzu yadda arma ke karatun yana karanta ka ji wasu suna cewa To idan an karanta magana jari haka zaka ji? Ba zai yiwu ba. Akwai kosawa.
Gaskiya ne.
Magana in ta mutum ce ko ta ma daɗi, in aka sake maimaitawa, aka sake maimaitawa, yadda muke karanta Fatiha, inda maganar mutum ne da yanzu an mance da ita. Wannan ya nuna maganar Allah ce. Ba wani mai zalaka, ba wani mai fasahar da ya isa ya zo da magana da za a shekara 10 ana maimaitawa mutane bata ishe su ba. Babu. Wannan sai Alkur'ani. Kullum kullum sabunta yake yi, kullum sabunta yake yi. Gwargwadon yadda ka ji baya bayansa a ranka, to gwargwadon imaninka ne baya baya.
Allahu akbar.
Saboda maganar Allah ce.
Gaskiya ne.
Allah ya datar da mu. Allah sai ce in huwa illa nadhirun mubin, shi ba kowa ba ne face mai gargaɗi mai bayyanar da gargadinsa. To sai Allah ya ce
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi. Allah ce bayi ba da su yi dubi ba akan ikon Allah, mulkin Allah cikin sammai da ƙasa.
Gaskiya ne.
Ka duba yadda Allah ke gudanar da abubuwa mala.
Gaskiya ne.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ce inda mu biyu muke gudanar da duniya da halittu, Allah ce da an samu baraka, da abubuwa sun jirkice.
Wannan gaskiya ne.
Kowace ƙasa da shugabanta, amma duk inda ka je sai ka samu baraka. Allah kuma shi kaɗai yake gudanar da kayansa. Duk inda ka ga baraka, inda ya baka ka kula da wani ɓangare ne aka samu baraka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, Allah ce ba za ku yi dubi ba ku ga ikon Allah, mulkin Allah fi malakuti samawati wal ardi, cikin mulkin samai da ƙasa.
Gaskiya ne.
Kaga yadda abubuwa suke gudana, yadda aka sake iska da muke shaka a Bauchi, haka aka sake a Kano, haka aka sake a Gombe, haka aka sake a Nijar da sauran ƙasashe. Komi na tafiya daidai. Ba wani wadda Allah ya wakilta ya ce ya kula mishi da iskar da take kadawa a wajen China.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Da akwai wadda aka bayar da an samu tangarɗa.
Gaskiya.
Allah ce ba ku lura da wannan ikon Allah, mulkin Allah a sama da ƙasa. Haka ne, da an samu tangarɗa.
Sai Allah Allah ne.
Idan ɗan adam
Akbar.
ya samar da wani product nashi, to gwargwadon amfanin abin da ya samar ɗin gwargwadon tsadarsa. Wannan ya sa mashin ya fi keke tsada, mota ta fi mashin tsada. To Allah in ya samar muku shi kuma gwargwadon amfanin abin gwargwadon arhan abin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ai duk amfanin da fetur yake da shi, kaga dai ruwa ya fi shi amfani, to sai ruwan ya fi fetur arha.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk kuma amfanin da ruwa yake da shi ai bai kai oxygen ba, to shi kuma sai ya fi ruwa arha.
Alhamdulillah.
Iban da Allah akwai mai ma bayi haka? To inda mu muka samar da abu, abin in ya fi amfani to ya fi tsada.
Allahu Akbar.
Eh, Allah ce ku dubi yadda mulki na yake gudana a sama da ƙasa. Mulki na yadda yake gudana a sama da ƙasa. Allah ya ce wa khalaqallahu wa ma khalaqallahu min shay'in, da abin da duka Allah ya halitta. Allah ce ku yi nazari a kansa. Tumaki ne, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Allah ce duk abin da na halitta ku zura ido ku kalle shi, za ku ga ikon Allah tattare da shi. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah ce to tabbas ajalinsu Allah ce ya kusa zuwa. Ya lokaci kuma ya kusa karewa. Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta an zo ƙarshen duniya. Ya an zo lokacin da ita ma duniyar za a sa mata kwado a rufe ta. Shikenan an gama, an gama, sai kuma rayuwar lahira kawai.
Allahu Akbar.
Waɗancan sun zo sun wuce, waɗancan sun zo sun wuce, waɗannan sun zo sun wuce. To daga mu wannan al'ummar in mun tafi, to ita ma duniyar an rufe ta.
Allahu Akbar. Allah ya samu ta.
Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah ce tabbas ajalinsu ya kusa zuwa, komi ya kusa zuwa ƙarshe, alƙiyaman ta zo. Azifatul azifa, azifatul azifa. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Allah ce to da wani zance mutane da su yi imani bayan alƙur'ani? In dai bayanan da alƙur'ani ya zo da shi bai gamsar da mutum ba, Allah ce to wani bayani da amma ya gamsu? Babu, babu. Allah ya sa mu cikin masu faɗakuwa. Allah ya ce man yudlilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah kuma yakan bar su A cikin wuce gona da irinsu, shishiginsu, zaluncinsu. Allah ce su yi ta ɗimuwansu. Duk lokacin da kaga mutum maɓarnaci ne, a ɗimauce yake. Duk lokacin da kaga mutum a cikin saƙon Allah, to ruɗewa ya ba abin da zai ba shi mafita a cikin saƙon Allah.
Gaskiya ne.
Ba abin da zai ba shi mafita. Duk abin da kaga mutum ke yi, duk abin da kaga mutum ke yi, ba a taɓa samun mafita a cikin laifi ba. Ba a taɓa samun mafita a cikin laifi ba. Ba a taɓa samun mafita a cikin laifi. Wa yadharhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce to yana barin su a cikin barnarsu. Allah ce suna ta ɗimuwarsu. Wadda Allah ya mishi gamdakatar ya tuba, to sai ya dawo ya tsaya akan hanya.
Gaskiya ne.
Wadda kuma bai samu wannan dacen ba, to sai ta rayuwa a kiɗimensa, a cikin ɗimuwarsa. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce Allah da lokaci ne nan.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka game da alkiyama, yaushe ne tsayawarta, yaushe za ta tsaya. In an yi magana ɗaya biyu sai su ce mishi ka gaya mana yaushe za a yi tashin alkiyama. In an yi magana ɗaya biyu su ce a gaya musu yaushe za a yi tashin alkiyama. Yas'alunaka, Allah ya ce suna tambayan ka ayyana mursaha, yaushe ne lokacin tsayuwar alkiyama. Ba shi ba ne bismillahi majariha wa mursaha, jirgin annabi Nuhu, in za a tafi sai a ce bismillahi, in da a tsaya sai a ce bismillahi. To yaushe ne alkiyamar za ta tsaya? Qul, Allah ya ce ka ce musu inna ma ilmuha inda rabbi, ilimin alkiyama yaushe za ta tashi yana wajen Ubangiji shi kaɗai.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mala'ikan da zai busa ƙahon da za a yi tashin alkiyama shi ma ba a gaya mishi yaushe zai busa ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce kul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wadda zai iya bayyanar da lokacin in ba shi kaɗai ba. Wani ya ce ma ga ranan ga lokacin, Allah ya ce Allah shi kaɗai ne.
Gaskiya ne.
Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kadai yake banta da ilimi game da tashin alkiyama, yaushe za a yi tashin alkiyama, yaushe za a yi. Ya ce kai dai ka je ka yi ta aiki kawai,
Gaskiya ne.
ka je ka yi ta aiki kawai, ka shirya mata, tana zuwa tana zuwa, yaushe ne za a yi? Allah ce ka je ka yi ta aiki, za ta zo amma za ta zo. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai hada ku ya tara ku a filin alkiyama. Allah ya ce la raiba fihi, wannan maganan Allah ya ce ba ku kwanto cikin ta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisan, Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da a haɗu da a haɗu da a haɗu da a haɗu.
Gaskiya ne.
La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ce wannan maganan ba ku kwanto cikin ta.
Allah ya ce kul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce ilimin alkiyama yana wajen Ubangiji na. Yaushe za ta tsaya? Yaushe za a yi tashin duniya? Allah ya ce Ubangiji kaɗai ya sani. La yujalliha li waqtiha illa huwa, ba wadda ya isa ya bayyanar da lokacin ya ce ga lokacin sai shi ɗaya. Thaqulat fis samawati wal ardi, ta yi nauyi, ta gagari sammai da ƙasai. A ce ga wani mala'ika ya sani, ko ga wani mutum ya sani, ko ga wani mai hasashe ya sani, sama ta sani, ƙasa ya sani, Allah ce duk ya fi ƙarfinsu. To in ba Allah ya bayyanar ba, ko da isa ya gano? Yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Allah ce suna ta tambayanka kamar kana da nacin sai ka sani.
La ta'tikum illa baghtah.
La ta'tikum illa bakta. Allah ce ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Ta'khudhuhum wa hum yakisimun la yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wani ya tafi kasuwa, a kasuwan za a yi tashin alkiyama yana can. Wani za ta ritsa da shi ya saci mashin, bai isa gun sayarwa ba, za a tada alkiyama. Haka ne. Wani za a tada alkiyama yana ɗakin karuwa. Wani za a tada alkiyama yana karatun alkur'ani. Wani yana masallaci. La ta'tikum illa bakta. Allah ce ba za ta zo ba sai kwatsam. To lokacin da manyan alamomin kuma suka bayyana, to shikenan, nan kuma babu maganan tuba, babu maganan gyarawa. Kowa kawai ya ci gaba da yin abin da yake yi kafin a hargitsa mishi lissafi. La ta'tikum illa bagta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Allah ce sun damu da tambayanka, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, ka'annaka hafiyun anha, kaman kai din kana da nacin sai ka sani. Tunda Allah kaɗai ya sani, kuma ya gaya mishi ba wadda zai sani, shi kaɗai ne ya sani, to shi ma zai nace sai ya sani? Allah ce suna ta tambayanka kaman kai din kana da naci na bincike sai ka gano. Jama'a mun fahimta? Kamar ka samu malamin islamiyyan ku ne ka ce mishi yaushe za a yi World Cup, ina ruwansa da World Cup? Sai ka je ka tambayi wadda ya damu da wannan. To annabi shi ba an riga an gaya mishi cewa ba wadda ya sani, Allah shi ya ɓoye kayansa. Kun zo kun nace kuna ta roƙon shi. Allah ce kamar kai din kana da nacin sai ka sani. Ai wadda yake da nacin sanin abu shi zaka yi ta kira ka ce ya labarin abu kaza. Haka ne ko ba haka ba? To wadda bata shafe shi ba, ka kira shi ka ce mishi yaushe za a samu labarin abu kaza?
Allahu akbar.
Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha indallah. Ka ce musu ilimin ta na gun Allah shi kadai. Ka je yadda Allah ke nanatawa? Ka ce musu ilimin na gun Allah shi kadai. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Allah ce sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. Allah ya sa mu dace. Jama'a, sai mu kwana a nan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.